خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مرجعها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya dasa ne ƙaddarawarsa, amincewarsa, horewarsa, kawo mu wannan lokaci mai albarka, lokacin da muke karatu cikin wannan littafi ta Tarbiyatul Aulad fi Dau'i Kitabi wa Sunna na Abdulsalam bin Abdullahi Suleiman, alkhairin Allah ya kai masa, wanda yake gudana a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, a Ƙofar Gayan cikin ƙaramar hukumar Zaria a kuma jihar Kaduna kuma a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba a manta ba, karatunmu ya tsaya a gaba ta 8, tasmiyatul maulud wal kunniyatu tayyiba, ma'ana sanya ma abin da aka haifa suna da kuma alkunya wanda yake mai kyau, da mun ji tun daga makon shekaran jiya da makon jiya mahimmancin suna. Na son a zaɓo shi na farko a bautar da abin da aka haifa zuwa ga mahalicci, a ce Abdullah ko Abdurrahman ko Abdurrahim da ire-irensu, ko ya zama kuma sunayen cikin sunayen annabawan Allah, a ce sunan yaro Nuh, sunansa Ibrahim, sunansa Musa, sunansa Muhammad, haka dai da sauransu, ko kuma cikin bayin Allah irin su sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duka dai. Kuma mun ji idan suna ba nagartacce ba ne, ma'ana ta fuskan ma'ana, ana iya canza shi, domin mun ji an canza na wasu. Haka ma suna wanda yake akwai taskiya, shi ma ana canza shi. Sannan mun ji alkunya da laƙabi, bambancinsu. Idan mutum an masa laƙabi ne, to wani lokaci akwai mummunan laƙabi. Shi ko alkunya direct ne, ma'ana abu ne wanda yake musamman in aka kyautata shi, aka ce abuwa ne, ummi wanci. Mun tike da kowa yau ya zo da alkunyarsa. To duba da lokaci, ƙila ko sai za mu bari sai gab da tashi, kowa sai ya faɗa ya fita.
Inda bai faɗa ba sai ya zauna a masallaci, yau nan zai uni. Allah ya tsare mu. To za mu je gaba ta tara. A yau Alhamis 19 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Maka zuwa Madina shekara 1446. Mala ya ce alaƙiƙa, ma'ana abin yanka, shine annisikatu, jam'u nisku kenan, shine abin da ake yankawa. In an ce alaƙiƙatu, ma'ana kamar an ce annisku ne, yanka, abin da za a yanka ma yaro in an haife shi. Domin cikin haƙƙin yaro na kuɗi, domin akwai haƙƙin shari'a, yawanci ga nan su muke ta yi. To yanka haƙƙi ne na kuɗi, ibada ne maliya. A haifi yaro a yanka masa rago ibada ne, haƙƙin yaro ne. Da yawa iyaye suna sakaci da wannan gaban a yanzu saboda tsadar rayuwa. Tun jiya rayuwa tana da tsada, da haka yau ma ba abu ne wai sabo ba. Kawai abin da ake so shine sa abin a zuciya da mahimmantar da shi, sai ka samu taimakon Allah. Mutanen da za ku ga idan ba a yanka ma yaro rago ba, wasu ko barka ba sa zuwa, aje barka ma ba za a ba, yaron yakan fita daban. Ni na san wani yaro da muka taso tare, shi ba wai ba a yanka ba ne, an so abin yankan ana gobe ya mutu. To a wannan lokacin dabbobin in ka kwatanta su da kuɗin yanzu za ka ce kyauta ne, amma kuma a wancan lokacin su ma fa sai wane da wani, mayarwa ya wahala. Ina mai tabbatar muku sai da yaron na ya zama abin kyarata, mu kunninmu sai da ya ji cewa ba yanka mishi ba, kuma ya ma girme mu, sai da ya zama abin kyarata. Kuma wannan kyaratan kusan sai in ce maka sai da ya bi shi, saboda su a lokacin suna ganin mahimmancin hakan. Mu kuma yanzu da yawa wani ma bai sa a kaban ji ɓarawan hula, kaga an haifa masa ‘ya'ya, ya ƙirga ‘ya'yan shi shida bai taɓa yanka ma ko ɗaya ba, kuma wani wallahi yana da wadata. To ka iya sani ka tauye haƙƙin ɗan da Allah ya baka. Allah ya baka kyauta baka gode masa ba, ka tauye masa haƙƙinsa, kuma wanda wannan tauyewan zai kai zuwa ga cutar da yaron ko cutar da kai karan kanka, kamar yadda za mu ji a cikin darasi. Malai ce thumma ba'da zalika, sannan bayan suna da alkunya, yambagi lil muslim, ya kamata ga musulmi an ya ika an waladihi, da ya yanka ma ɗansa abin yanka bayan an haife shi. Wahiya sunnatin, ya ce yin hakan sunna ne. Wa yarwi ba'd ulama wujubiha, kai wasu sashin malamai na ganin wajibi ne ma. Ai ko a sunnan aka tsaya ala gafata malam, ai aikin ya samu ga duk mutumin kirki. In aka ce wannan sunnan annabi ne, wallahi aikin ya samu. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To amma mu sai ka ji mutum ya ce to ai sunna ne, ko ka ji mutum ya ce ai mustahabi ne. La ta haƙiran na mai ma'arufi shai, kaka kuskura a ce wannan abu ne mai kyau, kai ta haƙirinsa da wannan mustahabin sai ka tsira.
Haka ne ko ba haka ne ba? Da wannan mustahabi, da wannan mustahabin in ka ƙi sai ka halaka. Karuwan Banu Isra'ila da ta ba kare ruwa, mustahabi ta aikata. Da wannan Allah ya gafarta mata zunubinta, ya shigar da ita aljanna. Ga wata mata can kuma makaruhi ta aikata, ita kuma ta azabtar da mage, sai ga ta kuma a wuta. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Kar mu yadda mu rinka tasgirin marufi. Ba samu wannan ba sai a mutanen ƙarshe. Su mutanen farko Allah ya ban su yayi. Wallabina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Allah ya ce wallabina yutuna ma ataw, su ne wanda suke zuwa da duk abin da Allah ya ce su zo da shi. Komai da ka sani sun zo da shi. Sun zo da faralin a yaren naka, sun zo da sunnan a yaren naka, sun zo da mustahabi a yaren naka, duk sun zo da shi. Wanda inda za a ce gobensu ɗayansu zai mutu, ba abin da zai kara. Kai kuma yanzu da za a ce gobe za ka mutu, akwai wajiban ma da baka yi ba. Yanzu ne ma za a gabar ka zo da su. To su duk sun zo da shi. Allah ya ce wa qulubuhum wajilatun, zukatansu na firgice, yana razane. Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? Suna firgice. Wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Sun san ko yanzu ko an jima za a koma zuwa ga Allah. Allah ya ce ulaika yusari'una fil khairati, wa inna su suke rige-rige wurin aikata alkhairi, wa hum laha sabiqun. In dai aka zo wurin fagen alheri, wallahi sun ciri tuta. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka wasu malamai na ganin ma wajibi ne. Mala ya ce anil gulami shatani, ga yaro namiji to raguna biyu ne, ko abin yanka biyu, ko raguna biyu ko tinkiyoyi biyu. To ka ji babban magana. Yanzu wannan nan zai ce to fa ɗayan ma yaya aka samu? Haƙƙin biyu ne, inda hali ka yanke su. Ba wani abu malam. Kyautan ɗafa wani fa bai samu ba. Wani na nan inda duk abin da ya mallaka zai ba da a bashi da ya bayar. Wata na nan tana kukan zuci, tana kukan baka, Allah bai bata ba. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Yace wa an jariyati shatun, ita kuma ga ya mace sai a yanka rago ɗaya ko tinkiya ɗaya. Kaga namiji biyu, mace nawa? Ɗaya. Yace tuzbahu yawmu sabe, ana yanka wannan abun yankan rana ta bakwai. Rana ta nawa? Ta bakwai. Yawmu sabe, rana ta bakwai. Kaga shi ake ce ma ranar suna ko? Duk da mun ji a baya ba sai lalle rana ta bakwai ba suna. To ana yanka wani abun yankan rana ta bakwai. Awun rabi'a ashara, ko kuma kwana 14. Mana ba samu damar yanka ba rana ta bakwai, to ba za a yanka takwas ba, tara ba, 10 ba, 11, 12, 13, sha nawa? 14, ranar ya zagayo. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Kaga masu jinkirtar da yankan sai rana ta takwas 'yan suna sun watse, kuskure ne. Kaga ga ragon a ɗaure, wai sai an watse. Wa ya ce to ka gayyato su? Ba ka so a ci, kuma baka san ma idan an yanka Ai ana so a bayar da shi ɗin gwargwado kamar yadda za mu ci. Sai ga ragon a ɗaure, wai sai an watse. Saboda ka rana ta bakwai bai yiwu ba, to rana ta 14. Shi ma a can bai yiwu ba, ya zamo baka da hali. Amma inda hali an fi so rana ta bakwai a yanka shi. Kun gane wannan? Ya ce idan ba a sama ba, to ya zama kwana 14. Awul hadi wa ishirina, idan ba a sama a kwana 14 ba, to ya zama kwana 21. Ilimin gane, ya zama kwana nawa? 21. Kaga duk wannan dama ce. Ko zubi ko za ka yi, kullum ka zuba 2,000 sai ka haɗa kuɗin rago. Wai in ya zo maka ma baka shirya ba. Jama'a an gane wannan? Aw ay yawmin ba'da zalika, mala ya ce ko kuma kowace rana bayan 21. Wasu malamai na gani daga 21 to ya faɗa a kanka, ba tuhuma tunda baka samu yi ba. Amma wasu malamai na ganin cewa daga nan har yaron ya girma ya balaga zai iya makan shi, saboda mahimmancin abin yankan. Daga 21 ya faɗa a kanka, amma duk sanda aka samu dama kuma za a yanka. Jama'an gano wannan da kyau ko? Kaga in mun gane wannan gaban, to mu ɗauke shi da mahimmanci. Abu ne mai mahimmanci wanda yau ya koma baya. Kuma wallahi har gidan 'yan izala, ahli sunna su ma haka suka tsinci kansu yau. Da 'yan bida'a ne sai su mai da hankali a abin da ba yi da mahimmanci su yadda mai mahimmanci. Abin da bai da mahimmanci shine a tara mutane. Wani yana ganin in bai wannan taron ba, tabdija, ai ya ci mutunci abin da ya haifa ne, ba a yi mai addu'a ba, ba a neman mashi albarka ba. To wannan hidiman na abin da za a ci da goro, to sai ya narkar da ragon. Jama'an gano wannan da kyau ko? Duk da su ma yau ta ishe su. Yanzu da yawa yanayin gari ya sa da an haihu musu sa suna. Wasu ma a masallaci za su ce maliman, to ni da wani ya gaya mun ya ce ai duk kun rikita gari. Ya ce ga nan ana ta bin ku saboda tsadar rayuwa. Wani ma an ce, ba ma an ce ba, ni a gabana aka yi. Ɗaura aure za a yi, kuma ɗaura auren da azuhur. An kuma yi haihuwa, kuma kwana 5 a gidan. Sauran kwana nawa? Kwana 2 suna. Ana zuwa wurin ɗaura auren ya zo a guje ce don Allah haɗa da sunan nan kawai a yi a huta. Wallahi tallahi kai dai baka taba ganin raɗa suna da azuhur ba, to ni na gani. Na gani. Mun je karɓan auren. Ga mu gaba-gaba aka ce za a fara suna. Dukar da kai malam. Wani maroƙi zai mun iskanci yana leƙowa, alhamdulillah mun ganka wajen taron suna. Na ce wallahi ba shi ya kawo ni ba. Ɗaura aure muka zo yi. Da mu da su ɗan masani dukkan muna wurin. Muna faɗin ɗaura auren an san shi. Wai za su yi mana iskanci, wai sun ga wai dole dole ne dole wai sai mun rini an zama da mu yan bid'a dole. Kasan zai wahala ga mutum wai yana cewa to ga dai nan kayi sunna, amma bid'a da yake ya san aikin banza ne. Sai ya ce wai kai ma kana yi, kai ma kana yi. Ko wa'azi muka yi a watan Rabi'a wala ce to ga nan sun yi maulidi, sun yi maulidi. Na ce to Allah ya isa. Hanyar jirgi daban na mota da me daban.
Abin da ya haɗa mu da shi kuma ba ma yi. In ka so duk sunan da za ka sa mana, ka sa mana. Mutuni Allah ya sanya mana suna, wasan makumul muslimuna. Tuni Allah ya sanya mana suna musulmai. Kuma wa'inda suka fara ansa suna ba su yi maulidi ba, ko ba haka ba ne ba? Mun ka isa ka ce musu maƙiya annabi, za a bambance wa inna wa iyakum, kwana a tashi. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haka mu fahimci haka. To mu kuma ɓangaren ahali sunna, mu kuma ba taron sunan fa. To wasu kuma ba za su yi na maza ba saboda hauka, sai kuma su yi na mata. Billahi lazi gumma na mazan za a yi a watsi. Ainihin shakiyancin yana ina? Yana na mata. Duk sakarcin ya haɗa nan, in ma ba su bige da satan itace ba ko gawayi, ko ba haka ba ne ba? Haka wani ya faɗa mu. Na hana sunani tun a haihuwa yarinya ta ta biyu. Wallahi na hana suna na mata ne mirsisi, na ci ba za su yi ba. Ana ganin ba zai yi ba a lokacin, kuma wallahi ya yiwu. Tunda na hana, na samu sa'ida. Ya fake mu a lokacin muna amura, a ce ai nisa ne, wani ba ta wannan ba, ba za a yi zumuncin ba. Na ce to ka a yi, wallahi ka a yi, na hana. Tun daga nan aka shiga kwafi kwafi, kowa ya ji azaba. Inda ya biyo bayana ya ce mu wallahi ba za a yi ba. Na ce in ya ce wallahi ba za a yi ba. Ya ce na wani hassatan itace suka yi mu. Ya ce itace moto guda an waye gari babu. Kayan sunan da aka kawo sun sata. Ila mun gane wannan da kyau. To wasu mu kuma har yanzu suna da wannan duhun ka, ba za a yi na maza ba, amma za a yi na me? Na mata. Wannan kuma zai sa ba za a yanka ma yaro ba. Wasu kuma ba za a yi na mazan ba, ba za a yi na matan ba, kuma ba za a yanka ma yaron abin haƙiƙa ba. Sai a buge, saboda sun san matan da yawa ba su san haƙoƙansu ba, balle haƙoƙan yara, sai a ce za a yi mata zani. Ilimin gane zani rago ba haƙƙinta ba ne, haƙƙin yaro ne. Zani kuma ba wai sai a haihuwa za ka yi mata ba, ai ka ci mutuncinta sai ta haihu. Yanzu ba ta haihuwa ba ta ba zani. Da wayanda suke cewa sai sallah za su yi ma matansu sutura, da wanda sai sun haihu, wallahi duk kuskure ne, cutan matan suke yi. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da ka samu dama ne, inda kake da buƙatar sutura, kai sai ka haihu kake yi? Eh, kai ma a jera mana, a ce sai ran da ka haihu ranar suna ku sa tare. Kafin a haihu za ka yi kala nawa? To yadda kake jin daɗi in ka ɗinka, to haka take wadda take ƙarƙashinka, sai kai mata. Allah aƙalli a ce a shekara in kana da hali kai mata so huɗu. Ai an cuce ki a ce sai kin haihu za a yi miki ɗaya, kuma ɗayan a cuci yaro a hana shi rago. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda ka sutura haƙƙi ne mai zaman kansa. Rago kuma abin yan abin suna, ragon suna shi ma haƙƙi ne mai zaman kansa. Mu fahimci wannan da kyau jama'a. Mun gane wannan da kyau ko? Malai ci adillatul mashru'iyya al-aqiqa, ya ce dalilai na shari'a wanda suka zo da magana akan aqiqa, ma'ana yanka. Qauluhu sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo Allah ila da min Allah su tabbata gare shi, kullu gulamin rahinatan bi aqiqatihi. Manzo Allah ya ce dukkan abun dukkan yaro rahinatan bi aqiqatihi, yana ratayuwa ne da abun yankansa. Duk Yaro da aka haifa to yana rataye ne da abun yankansa. Yuzbahu anhu yawmas sabi, za a yanka ma abun yankan nan, za a yanka ma wannan yaron abun yanka yawmus sabi, rana ta bakwai. Rana ta nawa? Rana ta bakwai. Jama'a, an gano wannan? Wa yukhliqu, sannan kuma za a yi mishi aski. Kun gane? Wa yukhliqu, za a yi mishi aski. Wa yusammi, sannan za a sanya masa suna. Ma'ana a wannan rana abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, rana ta bakwai za a yanka mishi, za a yanka masa rago, sannan kuma a sanya masa suna. Ya ce rawahu ashabu sunan, ashabu sunan suka fitar da wannan, sun ruwaito wannan hadisi, kuma Abu Dawuda ma ya fitar da shi. Lafazin ma wannan nashi ne, Ibn Majah ma ya fitar da shi, Tirmizi ma ya fitar, Imamu Nisa'i ma ya fitar, min hadisu Samra bin Jundub radiyallahu anhu. Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya fitar da wannan hadisi jama'a. Mala ya ce wahtalifa fi qawlihi, malamai sun yi saɓani akan maganarsa da ya ce murtahinu bi aqiqati, shi duka abin haihuwa yana ratayuwa ne da abin yanka. To sun yi saɓani, sun yi maganganu akan wannan. Me ake nufi da shi? Kala Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce ma'anahu, abin da ake nufi, annahu in mata difilan wa lam yu'aqiq anhu lam yushfa fi walidayhi. Babban magana. Imam Ahmad ya ce abin da ake nufi da murtahin bi aqiqati, abin haihuwa yana ratayewa ne da abin yankansa, shine in mata difilan, in yaron ya rasu, wa lam yu'aqiq, ba a yi mishi yanka ba, lam yushfa fi walidayhi, ba zai ceci iyayensa ba, ba zai cece su ba in dai ya mutu ba a yi masa abin yanka ba. To kaga babban magana ne jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ba za a ba shi ceton iyayen shi ba, kuma a ranar da ake bukatanta. Ya ce wa yarwi an Qatada aidan, ya ce an ruwaito haka daga Qatada kuma, an yi harimu shafa'atuhu liwalidayhi, za a haramta masa cetonsa ga iyayensa. Iyaye kun ji, dan 50,000 da zaka kashe ya haramta maka ceton ɗa. Maganan farko kenan jama'a. Shi sa ga mutanen da ashe irin wa'innan ne yake shiga kunnen sai su kiyaye. Muku yanzu son zuciya ya cika mu da son rayuwa da son kuɗi, duka ba wanda ta tabbata. Kuɗin da ya babu, rayuwan ma yaushe ma, yaushe kuka sami irin nasu? Yaushe kuka sami irin nasu? Zan ba ku aiki yanzu nan, ku je ku nemo. Wallahi ku je ku nemo. Kafin ma in kai zuwa ga aikin da zan ba ku, ku kalle mu a masallacin nan. Mun fara sallah a masallacin nan, dattawa zaga-zaga masu farin gemu a cikin masallacin nan, wurin mutum nawa muke da su? Ka fara tun daga sarki Malam Audu, Malam Ibrahim, Malam Dogara. Na sa na kawo huɗu, ai na yi ƙoƙari, duk na faɗa yi. Wanne? Malam Ahmad Galiya, kaji biyar? Na? A'a, dattawa ake magana. Na baban principal Malam Adam, shida ko? To ku ɗauko wannan sigan ku kalle su. Ku shiga gidajenmu da anguwanmu, ba irinsu yanzu. Kaga dattije yana dattije da ƙarfinsa, Da farin gemu da kamalan babban rigan shi da rawanin shi. Yanzu babu su. Da ko za ka ƙirga sa anguwa kawai ka gansu birjim. Rayuwan ta yi tsawo, ga shekaru, ga lafiya, ga kariya cikin al'umma. Amma yanzu babu su. Yanzu da mutum ya taso yana rufe 60, in ba a yi sa'a ba, kaye-kaye ake yi, za a kai shi. Yana rufe 60. A lokacin ko za ka rinka jin su ne 80, 90, 100, maza da mata. Kaga a lokacin tsawon rayuwan ma da suke ɗibowa, mu ba ma ɗibowa. Saboda idan rayuwa ya zamo cike ne da bin Allah, sai ga Allah yana ƙara ta, yana sanya mata nagarta. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa'lamu anna Allah yahudu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya kun da kuka imani, istajibu lillahi walir rasul, ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzon Allah, idza da'akum, idan annabin ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raye da ku. Kenan ansa kiran manzon Allah rayuwa ce, kin kuma fa mutuwa ce. Yau ga nan da kowa ya koma ya turjiya, rayuwan ita kanta raguwa take yi. Ta ka fara kai 60 sai fa tafiya, 70 fa sai da fa ciko fa da ganin likita akai akai da shan ƙwaya. Sai ka koma da ka ci abinci ka sha da safe, da ka ci da rana ka sha da yamma haka. Duk a haka a wancan lokacin kola ba ruwansu da ƙwaya, ba ruwansu. Me yasa? Saboda kullun damuwarsu ya za su yi su tsira. Sai Allah ya sanya musu aminci. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? To maganan farko kenan. Yace magana na biyu shine da aka ce murtahinu bi haqiqatihi, ma'ana yana ratuwa ne da abin yankansa, ai tansha'atuhu nasha'atan salihah. Abinda ake nufi shine fitowan yaron ko rayuwan yaro, rayuwa nagartacciya. Yankan zai sa ya samu nagartacciyar rayuwa, in yankan zai sa ya samu matsala a rayuwa. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Wa hibzuhu hibzan kamila, yankan zai sa ya samu tsaro daga Allah, tsaro cikakkiya. Rashin yankan kuma fa sai sa ya samu matsala. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Ya ce marhunin bizabhi, ma'ana shi mai ainihin ratayuwa ne da abin yanka. Ƙala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim ya ce fa kanatil aqiqatu fida'an, ya ce shi yanka fansa ne, wa tahallisan lahu min habasi shaytan, shaytan lahu wa sijnuhu. Yace sannan kuma shi yanka keɓantuwa ne, tsaruwa ne daga tasirin shaiɗan, daga abin da aka haifa. Taskace yaro ne daga shaiɗan. Da ka yanka to ka taskace shi daga shaiɗan. Jama'a, an gane wannan da ke ko? In baka yanka ba fa, shaiɗan yana da ƙofa. Shi yasa a baya suke cewa duk wanda ma ba a yanka mai rago bai a ringa ganin kamar shege ne. Haka suke ɗauka. Shi sa za a ga an yi da gaske. Abu biyun aka haifi yaro ba a yi ba, to nan asiri ne a gida. Kaga na farko, wankan jego, ba ma irin na yanzu ba na cuwa-cuwa, ko ba haka ba ne ba? Wallahi na cuwa-cuwa. A wancan lokacin malam, wata 3 ake ana wanka, sai an kada rimi. Na tambayi Na tambayi Baba Mai Rediyo wata rana, ba zan ja suna ba, amma na ce mishi, wai yawa ne ka ce ya girme ka, amma kuma ‘ya'yanka su kuma sun girmi ‘ya'yan shi nesa ba kusa ba. Kai ga ‘ya'yanka duka sun girme shi nesa ba kusa ba, don ina mai tabbatar maka babban ɗan shi to ba wai ma sa'an Gogo Sala ba, sai dai zo sa'an Baba Audu. Na ce to ya aka yi haka? Sai ce to zai ban labari. Ya ce a lokacin idan matan mutum na da ciki, yanayin rayuwar da ake ciki, ya ce a jego kawai sai an kada rimi. Ya ce to shi matan shi na da ciki, mahaifin shi ya nuna mai rima, ya ce kayar rimi, rimi, icen rimi na jego. Ya ce ya je ya sha wahala, ya kada rimaye biyu, ya faskare, matan ta haihu, aka yi jego na wurin kwana 90. Ice ake ƙonawa ba ji ba gani, ba na yanzu na gaya maka ba, na yan alallaba, saboda kwatanniya ne malam, kwatanniya ne, ba wai na yanzu ɗaya shafa ba. Yanzu tana nan na cewa ya aka yi na sani, na sani wallahi kwatanniya ne. Na kwatanniya ce. Yanzu ma da yawa yaran nan ba san me kwatanniya ba. Sannan garwa ne wanda ake cika shi sai an ije mai zubawa. Anguwan zoma tun dare za ta zuba, a sa gingima gingiman ice. Abin da ya rage kawai kiran sallan farko ta je ta cinna wuta. Zuwa war haka ya ƙoni ya ƙono, da ya tausa ma ba za a kwashe ba, sai ya ƙoni ya ƙoni ya ƙonu. Wanda in aka je ana zuba, ka je wucewa ta wurin kawai, wallahi sai ka sa abin da ka je wucewa. Ya ce to aka yi jegon wata 3. Bai wuce da sati ɗaya ba sai jaririn ya rasu. Sai jaririn ya rasu. Tun da ya tattara ya nashi ya nashi ya gudu, saboda yanzu a sake samun mene wani cikin an sama zai je ya kada mene rimi. Ya ce sai da aka ɗauki lokaci ba a gan shi ba, sannan ne ya dawo. Tsawon shekaru kuma matan na nan ana tana zaune. Sannan ne da ya dawo aka ɗora daga inda mai daga inda aka ɗora aka kai. Shi yasa ya zama yana da tazaran haihuwa. Ya ce amma da wannan yaron yana nan, ya ce to ya girma ɗan yaya nesa. Me ya shahid shine kaga sai an kada rimi. Yanzu kuwa fa ba haka ba ne ba. Abu biyu ke gajiyar da mutum, sannan abu na biyu shine abin yanka. Amma yanzu duka ba wannan wankan ma wannan na sai ce a sha magani. Haka ne ko ba haka ne ba? Shi sa ga matan ma ba su da wani lasting. Akwai wata mata ta rasu, ba ta daɗe da rasuwa ba. Matan malaminmu ta haihu, ita kakanta ne. Da ta je ta ɗanyi abin da za ta yi ta fito, sai shi malamin namu muna tare da shi muna karatu, sai ce wance yana irin zolayenta na kaka, ya aka yi kuma kika fito? Maimakon an ce ki zo ne ki gyara yarinya, ki yi kaza ki yi kaza, ta ce he he, ta ce ai baka ije kayan gyaran ba. Eh, ce wallahi baka ije kayan gyaran ba. Ta ce, ya ce a ya za ki ce? Ta ce ai wallahi idan yanda aka yi mana ne Na ce zan ma yarin, zan ma matanka, wallahi sai na zaba. Sai ka ce wani ganda ta zabar makata. Ta ce to baka yi kayan gyaran ba. Ta ce wai na zo na ga wasu yan yangu-yangu itatuwa. Na ce la ilaha illallah, yara ina yara ba za ku yi lastin ba. Ce shi yasa yarinya tana fitowa sai ta tsare a caɓa. Ce daga nan sai in taka. Ta ce ta tafi har kasuwan daji ta kafanta, ta je wuri kaza, ta je wuri kaza. Ta ce to kawai kukun ɗan ije abubuwa. Ta ce to na yi mata yadda kuka ije, sai an jima. Wai za ta zama bakata. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka mu gane cewa wasu abubuwan duka mun fasake su, kuma ko da ba za ka ce suna da asali a addini ba, amma za ga suna da taimakekeniya a lokacin. To amma yanzu ba ma za su iya ɗauka ba, ba za su iya ɗauka ba. Shi yasa wanka ɗaya idan ta yi ma ta ce ta iya. A wancan lokacin ko sai an mata ɗaya, an mata biyu, an mata uku, a na huɗu sai a sake ta. Kun gane wannan? Ƙalli Hidabi ya ce, Hidabi ya faɗa, italafan nasu fi hadha, mutane sun yi saɓani akan wannan. Wa ajwadu ma qila fihi, ya ce mafi kyawun abin da aka faɗa akan wannan, ma zahaba ilaihi Imam Ahmad bin Hanbal, shine abin da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ya faɗa. Ƙala mene ya ce? Yace hadha min shafa'ati, wannan murtahina ala aqidatihi haqiqatihi, ana magana ne akan ceto. Yuridu annahu idza lam ya'iq, abin da yake nufi in ba a yi ma yaro haƙiƙa ba, mata ya mutu, lam yashfa fi abwaihi, ba zai ceci iyayen shi ba. Wannan magana ita tafi ƙarfi jama'a. So da ka kowa ya shiga taitayin shi. Haƙƙi ne kuma na yaro baka sauke ba. Yawwa, baka sauke ba. Shi sa ni nakan faɗa cikin abin da yake da muhimmanci a wajena kenan. Wallahi ban ji akwai wani yaro wanda ni na haife shi wallahi ban mashi ba. Kawo ga yanzu ina da yara 21. Eh, alaga ta mala, na ga wani ya girgiza kai, ko ba haka ba ne ba? Ya kai rayu da maza da mata dai wasu an yanka dukka dai na san na saki ɗaiɗaiɗaiɗai ɗin nan. Kaga alal aƙalli in ka tsaya haka akwai nawa? Eh, 21 ne. Na yi ƙoƙari kuwa. Kawo ga ko naira dubu dubu ne, 21,000. Balle yanzu in ka je wurin sukali za ka ɗauko rago sai ka yi zufa. Haka ne ko ba haka ne ba? To amma a hakan dai ka daure ka yi, kuma wallahi sai ka samu taimakon Allah. Jama'a mun gane wannan? In dai ka ce za ka yi, sai Allah ya taimake ka. Ai rashin sawa a kan ne ya sa muka tsinci kanmu a yanda muka tsinci kanmu. Allah ya tsare mu. Kun gane wannan da kyau ko? Ya ce wa tanbihu ila ba'd al-umur, ko wani nabih ila ba'd al-umur, ya ce za mu faɗakar akan wasu sashin lamura. Na ɗaya, annan nasikatu mutalifun fi wujubiha, ya ce lallai shi yankan nan an yi saɓani akan wajabcinta. Yace amma warraje abin da ya rinjaya shine alwujub li hadisin lati ta'muru bi zalika, ya ce abin da yafi rinjaya shine wajibi ne ma, saboda hadisin da ya umarni akan haka. Walam yusarrufaha an wujubi sarifa, ya ce domin bai juyar da ita juyarwa ba akan wajabci, hadisin bai nuna cewa ba wajibi ba ne ba. Kun gane wannan? Saboda ka abin da yafi ƙarfi shine yanka haƙƙi ne na wajibi wanda yake kan uba, wanda yake kan uba sai ya sauke ma ɗansa. Na biyu, anna laha atharun fi tanshi'atu ɗifil, cewa ita yankan tana da asali, ma'ana tana da gurabu, tana da tasiri a wurin tasowan yaro. In an masa yanka, tasowan na musamman ne. In ba a yi masa ba, to sai ya nuna.
Na uku, annaha shukran lillahi azza wa jalla alama an ama bihi min ni'matil aulad. Na uku, godiya ne ga Allah akan abinda Allah subhanahu wataala ya ni'imta bawa da shi na ɗa. Ka yanka ragon kana nuna kana gode ma Allah ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? In dai kana da hali ka ƙi, to ka gane kuma kaman ka yi ko in kula ne da niman da Allah ya baka. Na huɗu, annaha tashmilu zakar wal untha. Shi abin yankan ta ƙunshi za a iya yanka namiji a ɗa namiji, za a iya yanka mace a ɗa namiji, za a iya yanka namiji lokacin da aka haifa maka ya mace, za a iya yanka na mace lokacin da aka yanka maka ya mace. Jama'an gane wannan da kyau ko? Kama fil hadisi Ummu Karas, ya ce kamar yadda zuci hadisin Ummu Karas, anna salat nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ita tambayi manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, anil aqiqati, akan abin yanka. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce minal, ya ce anil gulami shatani, da namiji raguna nawa? Biyu. Wa an jariya shatun, ya ce ita kuma ya mace akuya ɗaya. Wala yadurrukum dhukuranan aw inasan, ya ce ba zai cutar da ku ba, shin abin da aka yanka namiji ne au inasan ko mace ne, duk ba cutarwa, duk wanda aka sama. Wa hiya bi munzilatin nis inda ahlil ilm, ya ce kai tana matsayin fa ita ibada ne a wurin ma'abota ilimi, yanka ne na ibada. Yace fala yajuzu fiha arja'i, baya halarta a yanka gurgu. Kar ka zo ka je samuwa ka nemi arha, duk kusha-kushi ya kama mai kafa yana ɗingishi, ka ci a wannan ayi ba za a siyo shi a yanka. Ko kuma a mashin ya kwabɗe shi kuma ana gobe suna, ka ce shi kenan faɗuwa ya zo daidai da zama a daidai da faɗi dai, ba wani zama a nan. So da haka ba za a samu gurguwa ba. Wala maksura, ba za a samu karyayya ba. Eh, kana ji a samu karyayya. Wala marida, ba za a samu mara lafiya ba, tana ciwon hanta ko irin ragon nan birama yana tafiya ana masa nisa, a ce to ai shikenan bari a yi suna da shi. To ka dai ji tasirin abin yankan. Ka je ka yanka mara lafiya, yaro ya ta ciwo, ku ta fama a shika, kuɗin ragon duk su zuƙe a can. Ko ba haka ba ne ba? In ba kai wannan ba kai wancan. Ita so cikin rashin lafiya. Jama'an gane wannan da kyau ko? Wala haka ma ba za a samu ainihin aura'i ba, makauniya wanda take da harara gani, kun gane, wanda ganinta bai cika ba. Wala yaba'u min lahmiha shay'un, haka ma ba a siyar da nau'in wani ba'ali na ragon na naman suna, ba a siyarwa. Wala min jildaha, fatan ma ba za a siyar ba, ba a siyarwa. Ya kulu minha ahliha, mutanen gida za su ci. Wai saddaquna, sannan za a iya ba da sadaka. Wai di'imuna, za a iya ciyarwa kuma. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ba cinyewa ake yi ba zumbuli ka kamar wata a'a. Kuma wannan kaga yana maka ba haƙƙin uwa ba ne, haƙƙin da ne. Wata ta bala'i ta ba a yanka mata ba, an yanka ma wanci ba a yanka mata ba, ai kai ubanka bai damu da kai ba, ko ba haka ba ne ba? Ai kai yana ganin kama kaman ma ba shine ubanka ba, wallahi bari ma ka girma, wallahi ba za a kira ka da sunan shi ba, sai a kira da sunan babanki, ko ba haka ba ne ba? Canza mishi baba mu gani. Ka san wasu matan kaman dai ga sunan ne kawai, te ta bala'i tana soka ma yaron magana, Sai ta hango uban ta ce, aha, ce kana ta kallon shi wanda bai damu da kai ba, ko abin yanka ma bai maka ba. Ai kai daban ne cikin yara wallahi. Eh, ai kai sai abin da aka gani. Shiga dubu fita dubu, wallahi sai tayar ma da magana. Kai ni na ga kes da ido na, ba wai ba a yanka ba, ta haihu an yanka mata, kishiyarta ta haihu aka yanka mata. Wai fitinan shine na wancan ya fi girma, inda fitinan yake kenan. Ta yanka mata ƙarama, ai ta ba a santa, ai wannan yaro ba a san shi, ai ba ai munna da zuwan ka ba, wai ba ai munna da zuwan shi ba. Ga yana abin da aka bayar kenan. Te ta yadda magana sai da ya kai su rigima, ta ci kwalen shi, aka zauna da iyayen shi. Da ya tashi magana ya ce, to ragon wance ga abin da na siya, naki ga abin da na siya, ya ninka kuɗin me kuɗin nata. Sai dai ya zo wancan zamanin sauƙi, wannan zamanin tsada. Kwalen shi sosai fa ta ci. To kai ma ka bi nata ne, ai ba haƙƙinta ba ne. Tana zuwa ce, a aiki an yanka miki naki tuni, wannan kuma na ɗana ne, batun ba na san shi, wannan kuma bai taso ba, baki da ta cewa a kai. Batun ban damu da shi ba, ba naki ba ne. Batun bari ya taso ya aje makaranta ba za a kira shi da sunana ba, sai in ce to ki raɗa sunan babanki, shi kenan mu gani. Kaga in ya mutu sai a ci gado biyu, ko ba haka ba? Ki ci, shi ma yaron ya mai ya ci. Wani abin akwai shirme a ciki. Kun gane wannan da kyau ko? Saboda haka ba haƙƙinta ba ne, tun da gashi ma ba ka sanki a ciki. Hatta kwankwaso da ake baki handama ne, ba inda aka ce a baki kwankwaso. Wata kuma ta sa tsiya in ba ta wannan kwankwason ba. Kasan duk an rarrabe ragon sunan fa, pat pat ma da aka yi da shi. Kai malam, watan jahilci akwai hauka a ciki, biɗa kuma akwai asara. Kaga kai da kafa wane wa ake ba a anguwan zoma, ka gani ko? Wuya mai yanka, a'a ba wuya, wuya na wanzami ne. Maƙogwaro da hanta da kunhu nawa mai yanka. Kafan gaba dangin uwa, ila mun gane. Kafan gaba nan uwa nan uba. Tattake kayan ciki kenan na 'yan suna. Kwankwaso daga nan, kila mun gane, zuwa ƙasa nawa na mai haihuwa. Haƙarƙari nan ne kai da aka raina ka uban yara, kai kace kawala wannan ƙashi ƙasusuwan haƙarƙari kai za a ba danginka da ƙanninka, su za su ci wannan. Duk an yi fat-fat da shi. Har me? Eh. Sai a bata mai zaman bakwai, sai wanzami ya siya. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Saboda haka mala ya ce ga yadda za a yi da shi. Za a ci daga ci, a ciyar da mutanen gida, a yi sadaka, sannan kuma a ciyar. Wa mina sunanin lati khathu alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam khalqur ras, yana daga cikin sunnan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan abun haihuwa shine askin kai. Qala Ibn Qayyim rahimahullahu, yace Ibn Qayyim ya faɗa, Allah ya masa rahama. Qala Abu Amru bin Abdul Barr, Abu Amru dan Abdul Barr ya faɗa. Ra'as yace amma aske kai Amma khalqur ra'as sabi, amma aske kan yaro inda al'aqiqati, a yayin yanka, fa innal ulama kanu yastakhabuna zalika. Yace malamai sun so a yi haka din, ya zama cewa in an yanka a yi masa aski. Wani Ali radiyallahu anhu ya ce an karɓo daga Aliyu, Allah ya ƙara masa ya ƙala, ya ce aqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ana Hasan bishatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙiƙa, yayi ma Hasan haƙiƙa da akuya. Wa ƙala, sai ce ya Fadima, ya ke Fadima, akhliqi ra'sahu, ki aske kansa, wa tasaddaqi bi zinati sha'rihi fidda, sannan ki sadaka da awan gashinsa, ki sadaka da azurfa. Ila mun gane wannan da kyau. Ƙala ta ce fa wazantuhu, sai na auna shi, fa kana wazanuhu darhama, sai ya zama ma'aunin shine dirhami, aw ba'd darahim, ko sashin mai dirhamomi. Ma'ana bayan an yanka abin haihuwan, an aske kan yaron, bayan an masa aski sai a tattaro gashinsa, sai a kulle, sai a je a gwada. Ƙila mun gane, a skeli, sai a sanya azurfa, nauyin gashin, kuɗin da ya nuna nauyin gashin, sai a zuwa yi sadaka da shi. Ƙila mun gane wannan da kyau. In yanzu ne sai ka auna da kuɗi, a sa gashin, sai a sa kuɗi kuma gwargwadon nauyin gashin. Ka fara sa dubu dubu, sai ya ja nauyin gashin 5,000, sai ka cire 5,000 ɗin ka ba da sadaka. Duk wanda ya zo wucewa ka ce ka ba mutum biyar dubu dubu.
Kuɗin da kowanne ne ma za ka sa?
Eh, ya danganta ƙarfinka. Kana da ƙarfin dubu dubu ka sa, a 500 500 ka sa, a 200 ka sa, a ɗari ɗari ka sa. Ban da shi dama na san za ku faɗa ko ɗarin ma dai ai nan sa ne. To haka za a sa gwargwadon yadda ya yi, sai a ɗauka sai a yi sadaka da shi. Duk wanda aka bashi aka ce na wane ne, zai yi addu'a ko ba zai yi ba? To ai abin da ake so kenan tun daga yankan, in an ba da naman addu'a ne, shi ma kuɗin mai addu'a ne. Amma duk za ga waɗannan da yawa gaskiya ba yi ake yi ba. Shi sa ma wasu abubuwa na tangarɗan tarbiyya wallahi yake shigo mana. Wasu abun na tangarɗan tarbiyya ɗin tun nesa da ƙofa ake ɗauko shi, sai ya zo ya buwaye ka kuma. Domin man fa'ala ma sha laqiya ma sa'a, wanda ya aikata abin da yake so zai ga abin da baya so. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Ya ce Tirmidhi ya fitar da wannan cikin hadithin Ali bin Abi Talib. Kuma wannan shine ƙarshen abin da Mala ya kalato akan yanka. Darasi na gaba za mu shiga darasi na 10, shine ar-rida'atu, shayarwa. Shi kuma yaya yake, meye munzalin shi, kuma menene haƙƙi, meye matsayin shayarwa a haƙƙin yaro, kuma yaya ya kamata. Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Abinda makanta da Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. Akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara? Bismillah. Na'am. Wa alaikum assalam.
Malam, to masu walima fa in an yi haihuwa?
In an yi haihuwa, ya ce wai masu walima fa idan an haifa musu yara, mutum ya zo ya yi walima, a walima a dafa abinci a ci a sha. To in kaɗan yi haƙuri za a zo wajen. Ila mun gane, ban cika katsalandan ba, matan da ne ga littafin a gabanmu za a ci, domin wasu sukan fake ba su yi suna ba su ce sun yi walima ne. Daɗin abin za ka gani idan wannan ya halasta ko bai halasta ba. Allah ya mana gudunmuwa. Na'am.
Mutum zai iya yanka cikin kamar yadda da suna yake, to cikin bahimatul an'am nan da ake layya da su, mutum zai iya yanka su duka a suna, ko irin yadda Allah ya maka arziki, ko raƙumi ko Sa ko dole ne sai dai rago ko akuya mutum zai yanka?
To, shi dai haƙƙin yaro ne yanka, kuma hatta layya za ga an mentioning ɗin dabbobin, ga shanu ga raƙuma, amma za ga da yawa falalolin ya fi tafiya a me? A rago. Tare da wasu ma mazhaban su kuma sun fi fifitar da raƙumi. Wasu kuma kamar Malikiya sun fifitar da rago, a hadaya kuma raƙumi. To amma duka dai buƙata ake kallo. Yanzu nan duka ya tike maka da buƙatun yadda za a yi da naman. Saboda haka sai ya zo yanzu an haifa maka yaro, sai ka yanka mishi rago, sai ka yi attaching da me? Da sa, babu laifi. Sai ka ce bari ka yanka sa a matsayin ragon suna, yayi. Shi yankan ake me? Ake so. Alal aƙalli dai a fara da me? Rago, ba ƙasan me? Ba ƙasan rago. Allah ya mana gudunmuwa. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, mene bambancin saka ma yaro suna da an haife shi kuma da sai an jira rana 7?
Baka zauna a darasin baya ba, shi yasa ko kuma an yi ƙila kana ta tunani. Shi sa suna yana da matsayi uku kafin a haifi yaro. Ran da aka haife shi, rana ta bakwai. Duka ba wani bambanci, ya danganta da wanda kai me ka ɗauka da kuma abin da kake so ka cimma. Wala Allah kana ganin rayuwa zai kai ka ko ba zai kai ka ba, za ka sa kafin a haifa. Wala Allah an haifa sai kana gani akwai wani abin da kake so ka cimma. Ƙila gidanku akan ce bari a yi taron suna, sai ka ce to ka sa ma tun yau da aka haifa, kaga kowa ya shiga taitayin shi kenan. Lalla kuma ka ce bari ka bari sai ta bakwai. Amma ni a wannan gaban dukan ɗana su nake yi duka su uku. Wani lokaci kafin a haifi yaro ma ka sa suna, wani lokaci ran da aka haifa, wani lokaci sai an haifa ungum ai ta kame kame, ana ai kila kaza za a sa, ai kila kaza za a sa, ni na san abina. Sai ranan kai mene ka sa, tunda duk an baka dama. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Saboda haka ba wani bambanci, amma dai kar a yadda ne a wuce kwana 7 ba a sanya ma yaro mai suna ba. Allah ya mana gudunmuwa. Na'am.
Wannan dangane da huɗuba, ya ake huɗuba?
Ai mun faɗa, ta haniki ne, shine babin da muka wuce ko? Da an haifi yaro shine samu dabino a tauna masa, a goga masa a dasashinsa, wannan ruwan dabino ya zama shi zai fara shiga uwar hanjinsa. Wannan ɓangaren kenan. Ni ɓangaren kuma a yi masa kiran sallah dama, a yi masa iƙama a mai a hagu. Shi ma duka wannan yana ansa bi ma'ana ta haniki, amma mu shine ake ce mishi huɗuba. An gane wannan duka. Wancan a yi masa kiran sallah, a yi masa iƙama, kaman abin da makaranta a cikin nan shine yana nuna a nuna mishi duniya ba wurin zama ba ne. Kaman tazaran kiran sallah da sallah to bai wuce rayuwa ba. Yanzu a ce ga mutum, yanzu a ce ba mai ba shi, amma ba wai akwai wani karatu ne na daban ba na huɗu ba, irin yadda za a ce sai wani tsoho ya zo a ce ya yi mata huɗu ba. Wasu za ka ga an ce har ma an yana mata suna, ce sunanki wance, sunanki wance, sunanki wance. Da a lokacin ba zai mata tasiri ba, saboda ko ta taso ai ba ita za ta rinka kiran kanta ba, al'umma ne za su yi me, za su kira ta. To ai al'umman ne ake so su san me, san sunanta. Shi yasa Bahaushe ya ce suna linzami kenan, da an ja mutum zai me, zai tsaya. Allah ya mana gudunmuwa. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Na'am.
Kamar misali, da suna ga
Na'am.
Wasu sai su ajiye ɗaya, sai su ɗauki ɗaya. Wannan kamar su ya.
Sai su ɗauki wanne?
Wasu sai su ɗauki ɗaya, sai su ce wancan a yi.
Ya ce ga suna ga layya.
Wanne kuma ya
Wasu sai su ɗauki ɗaya su bar ɗaya, sai ya ɗau layya. Allah gafarta malam, yanzu dai ka gane bayanin da muka yi, shi wannan ragon haƙƙin waye? Eh, haƙƙin ɗa ne. Kuma ga shi ma fa'idan da zai bada. In ba a yanka ba zai iya sha makance rashin yankan zai hana ɗan ya ceci wa iyayensa, zai hana shi tasowa tasowa nagartacciya. Ilimin gane wannan da kyau, kaga haƙƙin ɗa ne. Shi kuma layya ibada ce wadda take shi uban ne yake ganin bari ya sauke ma kansa. To da ya haɗu guda biyu, yanzu ƙarƙashin wannan bayanin wanne kenan kake gani ya fi muhimmanci? Suna. Saboda shi wannan sauke haƙƙi ne. Ilimin gane wannan da kyau, sauke haƙƙi ne. Kuma tazaran da kake da shi kwana 3, sati 3, satin farko, sati na biyu, sati na uku. Saɓani ne a ganin koyaushe ma zai iya mai zai iya makansa. Saboda haka ni gaskiya layya ya haɗu da suna, suna zan yi ba layya ba. Saboda shi ne haƙƙin wa? Haƙƙin yaro. Shi ne haƙƙin da ni zan sauƙi. Wancan kuma idan ban yi ba, dama shi ma saɓani ne, wasu na ganin wajibi ne, wasu na ganin me sunna ce. Jama'a an gane wannan da kyau ko? Allah ta'ala ya mana gudunmuwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.